بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa, barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci, yayin da za mu ci gaba da darasinmu a cikin huruful hija'iyya, wato darasin da yake koya mana yadda ake karantawa da rubutawa. A darussan da suka gabata mun yi bayani akan abin da ya shahi wato huruful maddi, wato muka yi magana akan almaddu bil alf, muka kawo misalai akan shi. Sannan muka yi karatu akan almaddu bil ya, muka kawo misalai. Sannan muka yi almaddu bil waw, wato muka yi misalai akan shi, alfun, wawun, ya'un. Wannan su ne haruffan maddi guda uku ga wadda muka ce. To a yau insha Allah shi ma dai ƙarin bayani ne akan wa'ancan darussan, wato na harafin maddi da kuma haruffa guda biyu da muka ce akwai harafi guda biyu wanda su ba na maddi ba ne, lin, wato lin ne, ana sarrafa su ne, kawai launa su za ka yi ko ka juya su cikin harafi. Kenan akwai harafin maddi guda uku, alfun, wawun, ya'un. Akwai kuma harafin lin wanda shi kuma zai zo cikin kalma, sai ka ɗan juya shi tare da harafi, sai ka ji ka juya shi cikin magana, wanda shi yake ɗaukar sukun. Yanzu kawai da muke gani ga suna suna kawo mana yanzu ga alfin maddi wannan, wanda kuma wato idan muka ɗauka ga ya'un maddiya, wato nan wurin misali ga wawun maddiya nan. To yanzu wannan ya'un da wannan wawun su ne guda biyu na ƙarshe, harfan lin kenan. Da haka yanzu za mu zo sai mu ga misali a kansu insha Allah, wato menene za su koya mana. Yanzu misali idan muka zo nan ga shi na alfin maddi, shi yasa na ya ce maka maqaranatul mudud ma'a ghairil mudud, wato huruful lin. Kenan za ka riƙa haɗa kalmomi ta hanyar harufan maddi da wanda ba na maddi ba, da harufan lin guda biyu, alfin, wawan, ya'un guda uku wanda ake jan su ake madda su, da kuma wawan da ya'un guda biyu wanda su ba jan su ake ba, ana juya su ne cikin wato kalma kenan. Sai mu zo nan mu ce alfun bil maddi a, nunu fatha na, kafun damma ku, biskunu mimun kum, anakum, anakum. Kaga ka ja shi anakum. To wannan alamomi da suke mana shine ke nuni da harafi mai maddi, wannan harafi wato mai alamar ja. Ga sunan duka wannan ja da suke nunawa yana nuni na alfin maddi ce, zaka ja kalmar anakum, sai ka zo bawon fatha ba bil maddi ba, nunu fatha na, kafin damma ku, biskun mimun kum, banakum. Kenan gashi nan sai ka ja shi banakum misali. To sai ta'un, ta'un fatha ta, bil maddi ta, tare mu ga yawa, ta'un fatha ta bil maddi ta, nunu fatha na, kafun damma ku, biskunu mimun kum, tanakum, tanakum. Sa'un fatha sa bil maddi sa, nunu fatha na, kafun damma ku, biskunu mimun kum, sanakum. Wannan mimun ta ƙarshe sukun gare ta, ana ɗaure ta, shi yasa ƙarshe sai ka ji ka ce kum kum, ka riƙe kenan. Jimu fatha ja bil maddi ja, nunu fatha na, kafun damma ku, biskunu mimun kum, janakum. Ha'un fatha ha bil maddi ha, nunu fatha na, kafun damma ku, biskunu mimun kum, hanakum. Sai ka ja shi hanakum. خاء فتحة خا بالمد خا، نون فتحة نا، كاف ضمة كو، بسكون ميم كم، خانكم. Kenan yanzu alfin maddi ga ta wannan ita ce ake ja nan wurin duka. Anakum, banakum, tanakum, thanakum, janakum, hanakum, khanakum. Duka wannan sai ka riƙa jan shi. Wannan misali aka alfin maddi. Sai mu zo ga ya'un. Alfun kasra i bil maddi i, nunu fatha na, kafun damma ku, biskunu mimun kum, inakum.
Ba'un kasra bi bil maddi bi nunun fatha na kafun damma ku bi sukun mimun kum binakum. Nan kun ga sun mana alama ta ja, wato alamun maddi na alfu. Nan kuma alama wannan kala ga ta nan wadda take kamar za a ce mata kamar anta anta ko wani abu. Kenan sai ka ga alama ta cewa wannan maddi ne. Shi yasa kuma ka ce baya da sukun. Kun ga wannan ya'un ba ta ɗauke da sukun, haka take ita ɗaya kenan. Sai ka ja ta cikin wannan karatu. Misali muka ce inakum, ba'un kasra bi bil maddi bi nunu fatha na kafun damma ku bi sukun mimun kum binakum. Ta'un kasra ti bil maddi ti nunu fatha na kafun damma ku bi sukun mimun kum tinakum. Tha'un fatha tha, tha'un kasra thi bil maddi thi nunu fatha na kafun damma ku bi sukun mimun kum thinakum. Jimun kasra ji bil maddi ji nunu fatha na kafun damma ku bi sukun mimun kum jinakum. Ha'un kasra hi bil maddi hi nunu fatha na kafun damma ku bi sukun mimun kum hinakum. Kha'un kasra khi bil maddi khi. Yawwa, ga yanan ƙasa kha'un. Kha'un kasra khi bil maddi khi nunu fatha na kafun damma ku bi sukun mimun kum khinakum. Inakum, binakum, tinakum, thinakum, jinakum, hinakum, khinakum. To wannan duka shine. Sai mu zo ga wannan. Bari mu tsallaka ga maddi sai mu dawo mu wannan harfi lin. Ga yanzu alfun wato wawan maddi nan. Alfun damma u bil maddi u nunu fatha na kafun damma ku bi sukun mimun kum unakum. Wannan mai alama tsawa shi kuma maddi na wawun. Unakum. Ba'un damma bu bil maddi bu nunu fatha na kafun damma ku bi sukun mimun kum bunakum. Ta'un damma tu bisku bil maddi tu nunu fatha na kafun damma ku bi sukun mimun kum tunakum. Tha'un damma su bil maddi su nunu fatha na kafun damma ku bi sukun mimun kum sunakum. Jimun damma ju bil maddi ju nunu fatha na kafun damma ku bi sukun mimun kum junakum. Ha'un damma hu bil maddi hu nunu fatha na kafun damma ku bi sukun mimun kum hunakum. Kha'un damma khu bil maddi khu nunu fatha na kafun damma ku bi sukun mimun kum khunakum. Wannan su ne guda uku, alfun wawun ya'un. Anakum, inakum, unakum. Yanzu gashi unakum, bunakum, tunakum, sunakum, junakum, hunakum, khunakum. Wannan akan haruffan maddi alfun wa ya'un wawun ga sunan masu alama, alamar ja, alama wannan mai anta anta za a ce, da kuma alamar tsanwa. To sai mu zo ga harfin lin guda biyu, ga su ya'un wawun, su kuma suna da sukun. Nan bambancin wannan ya'un ba ta da sukun, wannan tana da sukun. Bambancin wannan wawun ba ta da sukun, wannan tana da sukun. Kenan suna da bambanci. A gurguje sai mu yi wannan alfin fatha a biskun ya'un ay, nan biskun ya'un ay, nunun fatha na kafin damma ku biskun mimun kum ay nakum. Ba'un fatha ba biskun ya'un bai, nunun fatha na kafin damma ku biskun mimun kum bainakum. Ta'un fatha ta biskun ya'un tay, nunun fatha na kafin damma ku biskun mimun kum tainakum. Kaga nan ainakum, bainakum, tainakum. Fa'un fatha ta biskun ya'un sai nunun fatha na kafin damma ku biskun mimun kum thainakum. Wannan sai mu wannan misali, sai ka zo ga wawu alfun fatha a biskun wawun aw nunun fatha na kafin damma ku biskun mimun kum aunakum. Ba'un fatha ba biskun wawun ba nunun fatha na kafin damma ku biskun mimun kum baunakum. Ta'un fatha ta biskun wawun taw nunun fatha na kafin damma ku biskun mimun kum taunakum. Tha'un fatha ta biskun wawun thau nunun fatha na kafin damma ku biskun mimun kum thaunakum.